أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan darasi namu mai tarin albarka na kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahlul Bait, a inda muke karanta littafin Durusun Tamhidiyya fi Tazkiyatin Nafs. Yau muna zama ne na 44, kuma shine zai kasance zama na ƙarshe a wannan littafin mai albarka a wannan rana mai albarka ta Juma'a 14 ga watan bakwai, wato watan Rajab na wannan shekara ta 1442, wanda ya daidai da 26 ga wannan wata na biyu na wannan shekara ta 2021, shekara ta 2021, a inda insha Allahu zama na gaba za mu sa Sabiluka ila Makarimul Akhlaq, wanda zai zama darasi ne shi kuma akan makarimul akhlaq, wanda za mu fara shi mako na sama bayan wannan. Kamar yadda muka sani, muna cikin ranakun haihuwar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, wanda aka sani karramallahu wajhahu alaihi salatu wassalam, wannan gwarzo sadauki wanda yake da nau'in falaloli, shine shugaban iyalan manzo, kuma yana da tarin falala hatta a duniyan sunna, shine na huɗu a cikin jerin halifofi, amma a makarantar Ahlul Bait kamar yadda muka sani shine na ɗaya, shine wanda ainihin ya kasance tsatson manzon Allah ya bullo ta tsatsansa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya karrama shi da karamomi. Cikin karamomin da Allah ya karrama shi da shi shine Walidul Ka'aba, wanda a tarihi Allah subhanahu wata'ala ya sanya haihuwar shi ta zama mu'jiza, a cikin Ka'aba aka haife shi. Zan takaitu da wasu falaloli da Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya kawo dangane da shi a cikin littafin Hamziya, sharhin Hamziya, shafi na 132, lokacin da yake magana akan abin da ya shafi wato sharhin Hamziya da Abu Abdullahi Busiri ya faɗa. Wato mu bana da wannan kafin shiga asalin darasi ɗin. A cikin wannan littafin mai suna Alfutuhat Ilahiyya, wato Irshadat Rabbaniya bil Futuhat Ilahiyya li Sayyidi Abul Abbas Ahmad Tijani, wanda shine a hannuna, alamatin Hamziya li Abi Abdullahi Busiri. A cikin wannan baiti din wanda na faɗa a cikin shafi na 120 a da 32, za mu ga bayan ya jero ya kawo magana dangane da Ahlul Baiti, ya yi magana a sauran falalan sahabbai, sai ya zo wajen Imam Ali. Shi a cikin nazim ɗin, wato Abu Abdullahi al-Busiri ya ce: wa aliyin sinwin nabiyyi wa man dinu fu'adi wadaduhu wal wila'u. Wa aliyin, ya ce da kuma Ali sinwin nabi, ɗan uwan annabi, wa man dinu fu'adi, wanda addinin zuciyata, wadaduhu, ƙaunarsa ne, wal wila'u, da miƙa musu wilaya. Ga sharhin da Shehu Ahmad Tijani yake cewa: sun man taqala ya takallamu ala manaqiba Aliyin radiyallahu anhu wa arda. Yace sai malam ya ciratu yana magana akan falalon Imam Ali radiyallahu anhu wa arda, faqala, ya ce sai cewa Aliyun sunwin nabi. Shehu Ahmad Tijani yake wannan sharhin, ya ce Ali sinwin nabi ne, ai sinwi huwa akhuhu sallallahu alaihi wa alihi, ma'anan sinwi shine dan uwansa ne.
Wa zalika hina akha bainal muhajirin wal ansar. Yace wannan kuma lokacin da manzon Allah ya ɗauka yan uwantaka tsakanin muhajirai da ansar, akhadha bi yadi Ali wa qala, sai shi ma'aiki ya riƙe hannun Imamu Ali ya ce, wa haza akhi, wannan dan uwana ne. Wa qad qala lahu sallallahu alaihi wa alihi yawman, ya ce hakika wata rana manzon Allah ya gaya wa Imamu Ali wata rana ya ce, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai matsayinka a wajena kamar matsayin Annabi Haruna ne a wajen Annabi Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, bambanci kawai babu annabi bayana. Qauluhu, ya ce qaulin faɗin malam, wa man hiya mausula, lokacin da ya ce wa man, ya ce to wannan man din mausula ce, bi ma'ana allazi, wa man dinu fu'adi ay allazi wa ali bi ma'ana allazi, ai ma'anansa wa Aliyu allazi dinu fu'adi, ya ce ma'anansa shine alin nan da addinin zuciyata, ai kalbi, ma'anan fu'ad a nan qalb, ai allazi adinullah bihi wa ataqarrabu ilayhi bihi, wanda nake yi wa Allah addini da shi kuma nake neman kusancin Allah da shi, hiya muhabbatu aliyin wa widaduhu, shine ƙaunar Imam Ali da son Imam Ali, wa wila'i lahu, da jibinta wilayata gare shi, bi anni min awliyaihi, cewa ni ina son a ranar lahira a tashen daga waliyai majibinta lamarin Imam Ali, la min a'da'ihi, kada in zama cikin makiyan Imam Ali. Wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi, Shehu Ahmad Tijani ya ce hakika manzon Allah ya ce fihi, a cikin Imam Ali, man ahabba hazain wa ashara ila al-Hasan wal Husain. Yace manzon Allah ya faɗi wannan, yayi ishara zuwa ga Hassan da Husain, ya ce wanda ya so nan guda biyun, wa huma baina yadayhi sallallahu alaihi wa alihi, a lokacin Hassan da Husain suna gaba gare shi, wa abahuma, da babansu, wa ummahuma, da mahaifiyarsu. Waye babansu? Imam Ali. Wace ce mahaifiyarsu? Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kana ma'i fi darajati yawm al-qiyama, ya ce zai kasance tare da ni a inda muke, a unguwar da muke, a darajar mu a can ranar alkiyama. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi fihi, ya ce da faɗin manzon Allah har wala yau dangane da Imam Ali, Allahumma wali man wala wa adi man ada. Yace manzon Allah ya faɗi wannan dangane da Imam Ali lokacin Gadir Hummin, kamar yadda aka sha faɗa, ma'aiki a hajjin shi ta bankwana ya daga hannun Imam Ali ya magana da sahabbai. A lokacin horo ne ya zo daga Allah cewa a sanar da mutane lallai su tsaya, akwai babban saƙo. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai manzo, tsaya isar da abin da Allah ya aiko maka daga wajen Ubangijinka, idan baka aikata ba, baka isar da saƙon Allah ba. A hajjin shi na bankwana, a shekarar ƙarshe ta saƙon ma'aiki, bayan shekara 23 yana isar da saƙo, Allah ya ce ya isar, in bai isar da wannan saƙon ba to bai isar ba. Wannan wani irin saƙo ne? Dukkan hukunce-hukuncen shari'a an isar. Ashe yana da alaƙa da wani jagora, wani jigo wanda riko da shi riko da saƙon annabi ne gaba ɗaya. In ba a sanar da al'umma wannan ba, to an tafi an bar giɓi mai girman gaske wanda ba wani abu da zai cike shi. A nan ne manzon Allah ya kiraye mutane doguwar huɗuba wanda mun sha kawo ta, cewa manyan malamai duk sun yi ishara zuwa ga wannan din. An sha faɗinta cewa manzon Allah ya kawo wannan maganan, ya yi ishara a cikin jerin gwanan abubuwan da manzon Allah ya faɗa, ya ce alaman kuntu maulahu fahaza Aliyu maulahu, Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wakhzul man khazala wadir al-haqqa ma'ahu haisu ma dar. Manzon Allah ya ce wanda duk nake shugabansa, to wannan alin ma shugabansa ne. Ya Allah, ka jibinci lamarin wanda ya jibince shi, ka ƙi wanda ya ƙi shi, ka so wanda ya so shi. Allah, ka juya gaskiya ta zama tare da shi duk inda ya juya. Wannan abun ya faru shine nan Shehu Ahmad Tijani yake ishara Yake cewa manzon Allah ya faɗi wannan wata rana, yake cewa man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, wanda duk nake shugabansa to wannan Alin ma shugabansa ne. Irin wannan bayanin za mu ga an sake shi lokacin da wannan bawan Allah, waliyin Allah, Malam Tijjani Zangon Bare Bari ya yi irin wannan bayani ɗin a lokacin da ya zo wannan. Bari mu sa saboda 'yan uwa su ji.
Allahumma ya Allah, Kewayar da gaskiya tare da Ali da ya gewaya.
أدر الحق. أخرجه الترمذي.
Tirmidhi da ya fitta shi.
قال
Yace hadisi ne garibi.
عن زر بن
Ya zo ga Sanar bin Hubaishin.
قال سمعت عليا يقول
Yace na ji Sayyidina Ali na cewa na rantse da sarkin da ya halicci ƙwaya ya ƙagi halitta
الذي خلق الحبة وبرأ النسمة إنه لعهد النبي
wallahi alkawarin annabi ne da ummi
إلى أنه لا يحبني
alkawarin sa ne gare ni da ji Sayyidina Ali ce ba da cewa alkawari ne da annabi ya gare ni cewa ba wanda zai so ni sai mai imani, ba ko wanda zai ƙi ni Sai munafiki wanda kafiri ma ya fi shi shi ke kin Sayyidina Ali.
أنه لا يحب إلا ولا يبغض إلا منافق. عن عبد الله بن بريدة.
Ya zo ga Abdullahi dan wa Dan Buraidata.
بريدة.
Kaga ba manzo Allah yana faɗi ba, Allahumma wa man kuntu walahu fa aliyyun maulahu, Allahumma wa ali man wala wa adi man ada, wanda na zama maulansa sai na zama maulansa ne. Daga gaji Allah kai ka so wanda ya so shi kai gaba da wanda ya gaba da shi. Daga gani an koyi ta gaba da shi ko sai dai haka mana kuma masu bani Umayya ta mana akwai kan mumari ma suke zagin sa, kan mumari ma suke zagin sai na da shar'i ne duk ran juma'a za a fito ta zage shar'i ne ka ga da yake ga da nan ko fara gun sa. Masu daraja hankali abin da suke ciki ba su sai ka ba komai ba abin da aka yi. Kuma sai in sharaɗi ne a cikin mulkin su wanda duk suka sa limancin ya hau mambari bai zage sai na ba a huɗu ba shi ke na fita shi amma ba kashe shi mara nan suna ba da musulunci ba ga su to kuma sai na da da yake wanda annabi ke cewa da annabi baya na shi ne, da annabi baya shi ne ya shaka da ya ce mun kunta wala ba li maula Allahumma wali man wala wa ali man ada, wanda na maulansa Ali maulansa ne, Allah ka so mai san sa kake yaƙin sa. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi babu Bakar, ya yi Umar, ya yi Usman, ya koma ya yi sake ban sai kuma bai ka sada da na fada mana da wani dai bi kace Rasulullah baka san Ali, araka la tuhibbu Ali, baka san Ali ya Rasulullah. Sai ce saboda ya tace ba ni ka yabe shi ba, ka yabe kunnan ka yabe shi ba. Sai ara'aita rajula yamtahu nafsahu, ki taba ganin mutum na yaban kansa? Ina ba ana na yabi kaina, ana min aliyin waliyin minni, ana min aliyin waliyin minni, sai ba na yabi kaina, mutum ya yabi kansa. Amma kaga yadda a zamanin da yana hailafa dan tsananin mukiya su kashe shi baka suka yi mata kashe shi suka yi ba kashe suka yi ba. To kuma ba bayan nan ba su bashi ba kuma bayan nan. So shi ne wannan masu yawa wajen zaman da ya kamata ma mutanen wannan zamanin ma duk su san su dan su ga irin abin da aka wa mutanen Allah ba komai ne ba. Gada suke haka suka gada ba za a yi musu ko rabin rabin abin da aka wa wadancan manyan ba, saboda ko da makamin ne yanzu ne bai kai ba, kisa musiba ba za ta girma ba, makamin ne bai kai ba mana, kisa musiba ba za ta girma ba. To.
Wannan shine Malam Tijjani Zangon Bare Bari. Duk wani mutum a nan birnin Kano da kewaye ya yaye almajirai, manya-manyan almajirai sadaukai waɗanda suke wa addinin Musulunci hidima a duk faɗin ƙasar nan. Su ne shawa. A wannan watan da ya wuce ya shekara 50 da rasuwa, amma tun lokacin yake cewa wannan abun ya kamata mutanen wannan zamanin su sani. Amma yau idan aka samu wani yana ƙoƙarin fito da wannan hakika ɗin, sai a sami wasu waɗanda ba sa son zaman lafiya a ƙasar nan sai su je su kai ƙarar shi wajen mahukunta, wanda muke kira ga 'yan siyasa su daina shishige a kan abin da ya shafi addini. Abin da aka zaɓe su a kai shine kare constitution ɗin Najeriya. Constitution ɗin Najeriya kuma ya halatta wa kowa ya zaɓi addininsa, sannan ya yi kira zuwa ga abin da ya imani da shi. In baka da hujja, baka da haƙƙin da zaka ce wai wani yana bunƙasa yana girma, saboda haka sai ka karya shi. A matsayin shi ɗan Najeriya yana da haƙƙin ya bunƙasa, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara girma, matuƙar al'umman Najeriya sun karɓi saƙonsa. Yanda kake a matsayinka na ɗan siyasa za ka iya kira zuwa ga jam'iyyarka, kuma ba wani wanda ya isa ya hana ka jam'iyyarka ta mamaye ko'ina, ko da kai kaɗai za ka yi ta cin zaɓe.
Al'ummar Najeriya, musamman a wannan lokacin na demokuraɗiyya, lokacin da mutum, kun ji dai, duk wanda yake gaba da Imamu Ali, Allah ya ƙi shi, ya gaba da shi, haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka Imamu Ali, wannan shine ra'ayin malamai dangane da shi. Bayan ya kawo wannan magana ɗin kan cewa man kuntu maula wa fa Ali maula, summa qala radiyallahu anhu, sai ya ci gaba da cewa, malam bai tsaya nan ba, ya ci gaba da magana, ya ce wal waziru ibn ammihi fil ma'ali wa min al ahli tas'adu al wizra'u. Yace shi Imamu Ali wazirin manzon Allah ne, kuma dan ammin manzon Allah ne akan manya-manyan abubuwa. Ya ce wa min al ahli tas'adu al wizra'u, wanda ya zama ahalan, wanda yake babba, gwargwadon girman mai mulki gwargwadon girman wazirinsa. Ashara bi haza ila annahu wazirun nabi sallallahu alaihi wa alihi. Yace a nan gurin ishara yayi cewa shi Imamu Ali wazirin annabi ne, ani yu'inuhu fil umuri kulliha. Inji Shehu Ahmad Tijani, yana taimakawa manzon Allah a dukkan lamurra. Wa yakfihi mu'nataha wal waziru, yace kuma yana wadatar da shi akan duk matsalolin wayannan al'amura din. Wal waziru huwa al mu'in, yace wanda ake nufi da waziri shine mataimaki. Iz kana yajri radiyallahu anhu fi shu'unin nabi sallallahu alaihi wa alihi kaseeran, yace domin Imamu Ali yana gudanar da lamarinsa akan annabi da yawan gaske. Qauluhu wa min al ahli, yace faɗan sa wa min al ahli man kana lil ma'ali ahlan, ma'anarsa wanda ya zama madaukakin, ya cancanci ɗaukaka, tas'audu wuzara'uhu, wato duk wanda yake babba, wanda yake da girma, to waziransu ko za su samu sa'ada. Wal muradu bihi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, ma'anansa shine shugaba manzon Allah, gwargwadon girman mai girma gwargwadon girman wazirinsa. Sun makala radiyallahu anhu, sannan ya ce manzon Allah, abin nan Sheikh Abu Abdullahi al-Busi ya ci gaba da cewa lam yazidhu kashful ghita'u yaqinan bal huwa shamsu ma alaihi ghita'u. Yace Imam Ali ya kai kololuwa ta yanda lam yazidhu, ba abin da ya kara mai kashful ghita na yayewan gida'i, bai kare mishi yaqini ba. Bal huwa shamsu, yace kai Imam Ali shi akan kansa rana ne, ma alaihi gita'u, baya da wani abu shamaki da ya shamakance shi. Sai Shehu Ahmad Tijjani zai fassara wannan baitin, qala lam yazidhu, ma'anan lam yazidhu kashful gita'u yaqinan, qala sai fa innal wahid min ahli dunya wal ahya, yace kowane ɗaya daga cikin mutanen duniya rayayyu, la yazalu tahta ghita'in an al-akhirah wa an ahwaliha, baya gushewa yana cikin ƙarƙashin shamaki dangane da lahira da halayen lahira, wa anil ghaib, da kuma gaibi, walan yankashifu al-ghita'u anhu illa bil maut at-tabi'i, ba zai samu yayewan shamaki daga wannan al'amarin na lahira ba sai in ya mutu mutuwa ta ɗabi'a. Wa huwa radiyallahu anhu, amma shi Imam Ali radiyallahu anhu fi muddati hayatihi, a lokacin da ya kiraye, in kashafat lahul suratul janna mahi wan naru ala ma hiya alaihi wal arshu wal kursi wallahu wal qalam wal mala'ika, ya ga yanda aljanna take, ya ga wuta yanda take, ya ga al'arshi, ya ga kursi, ya ga lauhi, ya ga kalam, ya ga mala'ika, wa ma wara zalika min al-ghaib, da duk abin da yake wajen wannan na gaibi, kulluhu yarahu bi ainil iyan, dukkan su ya gansu kuru-kuru fi hayati duniya, tun a duniya yaƙinin sa ya karu ya kai haka, hatta qala huwa bi nafsi, yace har sai da shi kanshi Imamu Ali ke faɗin wannan da kansa, yake cewa law kushifa liyal ghita mazdattu yaqina, da an mun kashafi an yaye min shamaki ba wani yaƙini da zan ƙara. Wa kana yaqulu, Imamu Ali ya kasance kan ce ne saluni an azaqatil sama, ku tambaye ni kwararon sammai, lungu lungu na sama, fa inni a'rifu biha min aziqqatil ard, na fi sanin kwararo da lunguna da layuka a sararin sama ne fiye da abin da ke bayan ƙasa. Sun maƙala radiyallahu anhu, sai shi Malam Abu Abdullahi al-Busi ya ce bal huwa shamsu, ya ce Imam Ali shi ne rana fi sarahatul yaqin, akan saraha na yaqini, ma alaihi ghita'u, ba ya da wani shamaki. To wannan din shine Imam Ali, kamar yadda muka ji Daga wannan bayani na so mu amfana da wannan tayammunan kafin mu isa ga bahasinmu. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Imam Ali. Ina taya duniyar musulmi murnan haihuwar wannan gwarzo, wannan sadauki, dukkan musulmin duniya baki ɗaya bi shakalin am, kuma ina yi wa 'yan Shi'a mabiya Imam Ali, ina taya mu murna bi shakalin khas, da duk sauran Muhammadawa masoya Ahlul Baiti. Allah ta'ala ya ba mu albarkacinsa, Allah ya ƙara haskaka wannan haske na gidansu ya shafi kowa da komai a duniya baki ɗaya. Duk waɗanda suke yi wa tafiyar Imamu Ali zagon ƙasa, in masu shiwa ne Allah ka shirye su, idan ba za su shiru ba Allah ka karya su, ka ɗaga hasken manzo da iyalansa. Inna Allah wali tawfiq. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma dangane da darasin mu na yau, ci gaba ne da muke yi akan abin da ya shafi nizami. Mun ji a darasin da ya gabata kan mahimmancin yin tsari akan abin da ya shafi tattalin arziki da rashin almubazzaranci, da yadda Allah subhanahu wata'ala yake jingina wa mubazzarai cewa 'yan uwan shaidan ne, da yadda ake buƙatan tsari na gudanarwa a ɗaiɗaiku da hatta gwamnati, cewa lokacin da hukuma ta yi amfani da tsari na tattalin arziki, to insha Allahu rayuwa al'umma za ta bunƙasa. To abu na biyu da za mu yi magana a nan shine al'umudul al-uhud wal uqud. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake kiyayewa sosai, alƙawura da ƙulle-ƙulle, cika alƙawari. Min mazahirin nizam fil islam aidan al'amal bi muqtada al-uhud wal uqud. Yana daga cikin abubuwan da tsari na musulunci yake ƙarfafa shi shine yin aiki da alkawari da abubuwan da aka yarjejeniya, wa tanfiziha bi dikka, kuma a ɗabbaka dukkan yarjejeniyoyin da aka yi su ɗabbakawa da dikka, hatta ya timmu qat'u tariqil inkar, har ya zamana an yanke hanyar inkari, wa buruzul ikhtilafat fi ma ba'd, da dukkan bayyanar saɓani daban-daban daga baya. Don haka duk wata yarjejeniya da za a kulla, za ka ga shari'a tana ƙarfafa a yi shi a rubuce, a yi abubuwa a rubuce, a tattauna, a yi alƙawura, komai a rubuce. Za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana magana a cikin Suratul Baqara tun daga aya ta 282 yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu, ya ku inda kuka yi imani, idza tadayantum bidainin, in kuka kulla yarjejeniyar bashi, ila ajalin, zuwa wani lokaci, faktubuhu, ku rubuta yarjejeniyar yaushe za a biya, na baka kaza, ka a sa hannu da shaidu da komai. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, a cikin ku a samu marubuci ya rubuta kuma da adalci. A wata ayar har wala yau ta Suratul Isra'i, aya ta 34, Allah ta'ala ke cewa: wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Ku kiyaye alkawari, ku cika alkawura, lalle alkawari abun tambaya ne, ahadin da kuka ɗauka abun tambaya ne. Manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allama abin nan Alkulaini Siqatul Islam a cikin Usulul Kafi, juz'i na 2, shafi na 364 ya fitar da wannan daga ma'aiki, yana cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyafi iza wa'ada. Yake cewa wanda duk ya kasance ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, ranar ƙarshe, to ya cika alkawarinsa in yayi. Hazal ihtimamu bi daruratil iltizam bil wafa bil ahad matlubun. Wannan muhimmantarwan da ba da muhimmanci akan tilashin lalle a kiyaye alkawari, a cika alkawura, ya ce abu ne abun nema, hatta ma a gairin musulmi. Musulunci ya lizimta wannan hak ga waɗanda ba musulmi ba.
In musulmi ya kulla yarjejeniya ko wani alkawari tare da su, to dole ya cika wannan, walau kana aduwan, kai ko da ko maƙiyinka ne, dole ne ka cika mishi alkawari. Wato wanda ba musulmi ba, ko da maki ne, a musulunci dole ne ka cika alkawari. Kaga yadda musulunci yake kiyaye alaƙoƙin zamantakewa. Wa fi zalika yushiru amirul mu'minin alayhi salam fi ahdihi li Malik al-Ashtar. Da wannan za mu ga Imamu Ali, kamar yadda ya zo a Nahjul Balaga, yana ishara. Zamu ga wannan a cikin Nahjul Balaga, juz'i na 3, shafi na 106, lokacin da ya rubuta ahadi, wato kai ka ce constitution ne, tsarin gwamnati da ya tura gwamnansa da zai mallaki Misra a lokacin, Malikul Ashtar, wanda shine shugaban yaƙi, wato shine kamar kwamandan yaƙin Imamu Ali. A cikin abubuwan da yake ce mishi, ya ce: wa in aqatta bainaka wa baina aduwwika uqdatan aw albastahu minka zimma fahut ahdaka bil wafa wara'a zimmataka bil amana. Yake cewa wa in aqadta, in ka kulla, bainaka wa baina aduwwik, tsakanin kai da makiyinka, uqda, ka kulla wata alkawari, wani kulli na sharuɗa, wasu yarjejeniya, aw albastahu minka zimma, ko ka bashi ka'ida ta tsaro, ta kariya, wanda ake yi a wannan zamani din na zumma, ka ce wani ya shiga zumma ta, ya shiga kariya ta da sauransu, makiyinka, fahud ahadaka bil wafa, ka cika alkawarinka, ka cika wannan alkawarin da kai ka tabbata ka yi wafa'i, war'a zimmataka bil amana, kuma ka kiyaye wannan zimman da ka ɗauka, ka zama amini a kanta ko da makiyinka ne. Wannan shine koyarwar musulunci. Da musulmi sun ɗabbaka koyarwarsu, da mutane za su yi ta musulunta ba tare da rigima ba, ba tare da sai an tilasta musu ba. Addinin musulunci na dukkan duniya ne, saboda Allah subhanahu wataala shi ne ya halicci duniya gaba ɗaya. To rashin kiyaye shari'a da musulmi ke yi, rashin aiki da koyarwar musulunci, shine ya haifar mana da duk abin da muke ciki. Wa iza kana hadha halu ma al'ada, idan wannan hali ya kasance tare da makiya, fa innar ra'iyyati aula bil wafa'u bil ahad. To in haka ne, to talakawan da suke ƙarƙashin wannan shugaba din su suka fi cancanta a cikawa alƙawura, bal ba ma cika musu ba, wal ihsani wal atf, a kyautata musu, a yi musu ihsani, kuma a ji tausayin su. Wa fi zalika ya tabi amirul mu'minin alayhi salam. Da wannan za mu ga Imam Ali har wala ya ci gaba da faɗi dai a cikin Nahjul Balaga, juz'i na 3, shafi na 84, ga abin da ya ci gaba da faɗi. Imam Ali yake cewa, shi dai Malikul Ashtar yake cewa: wa ash'ir qalbaka rahmata lir'iyya wal muhabbata lahum wal lutfa bihim ولا تكونن عليهم سبعا ضاريا تغتنم أكلهم، فإنهم صنفان: إما أخ لك في الدين وإما نذير لك في الخلق. Yace wa ash'ir qalbak, ka shigar da zuciyarka, ka jiyar da zuciyarka, ar-rahma lirra'iya, ka zama kana tausayin mutanenka ba tare da nuna musu bambanci ba, saɓanin da muke ganin shugabanninmu a wannan al'umma din. Duk talakawa, wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, duk naka ne, kai shugabansu ne, Allah ya baka shugabanci. Kakka nuna bambanci, kuma kakka nuna ƙyashi da hassada wa wani daga cikin mabiyanka. Ka ji kan wa'anda kake shugabanci, ka zama ka shu'uri da tausayi, wal muhabba lahum, ka kimsa soyayyar talakawanka, wal lutfi bihim, ka ji kansu, wala takunanna alaihim sab'an dariyan, kakka zaman musu kaman wani wata kura ko wani zakanya mai cutarwa, tagtanimu aklahum, ka dinga neman duk abin da suke ci, duk abubuwan da suka mallaka kana son ka ƙwace. Fa innahum sinfan, ya ce da wayanda kake mulki, in ma akhul laka, sun kasu kashi biyu: ko dai dan uwanka ne fi din, kun hada addini, wa in ma nazirun laka fil khalq, ko kuma a'a, halitta ku ɗaya, ba addinin ku ɗaya ba, amma shi ma mutum ne kaman kai, halitta Allah ta'ala ne.
Wannan shine koyarwar musulunci daga makarantar Ahlul Baiti. So muna kira ga 'yan uwa mu ɗaura wannan ɗin, kada ƙin wani ya sa ka ƙi mishi adalci. Abu na gaba daga cikin abubuwa muhimmai da shari'a ta ba wa muhimmanci akan tsari shine fil harbi wa shu'uniha, akan abin da ya shafi yaƙi da sha'anin yaƙi ma zaka samu musulunci yana neman tsari a nan. Na iltizaman nizam wal indibat fil harb, lallai lizamta tsari da bin doka da oda hatta a yaƙi yushakkilu amilan muhimman min awamilin nasr al-mudafa ila al-awamil al-ukhra, yana taimakawa sosai wajen samar da nasara. Wannan ne za mu gani a tsarin soja akan biyayya da abin da ya shafi wannan. Duk tsari yana buƙatan wannan ƙarfin tsari da dukkan tsari yana cikin abin da yake taimakawa nasara. Kal imanu billah, kamar samun imani da Allah, wa tawakkul alaihi, da dogaro da Allah, wa tadbiril qiyada wa wahdatiha, da kuma gudanarwar shugabanci da ɗayantuwan shugabanci, umarnin yana zuwa daga ɓangare ɗaya ne kawai. Wal iltizam bil awamir wan nawahi al qiyadiyya, da kuma biyayya da horo da hani na jagora. Dole shugaba idan ba a yi mai da'a ba, to ba za waɗanda ake shugabanci ba za su yi nasara ba. Haƙƙi ne na shugaba talakawansa su yi mishi biyayya in ana son nasara. Duk wata doka da aka sa, yau muna magana akan cikin wannan ciwon na COVID-19, lokacin shugabanni suke ta magana akan lizimtan wannan abin da ake sawa na rufe hanci domin hana kai da kuma wanda kake ƙauna yaduwar wannan cuta ɗin. Masifa ce fa tana ta faruwa. A makonnin baya dubbai ne zaka ji a ƙasashen Turai waɗanda suka kai ƙololuwa na ainihin magani da ƙarfin likitanci da tanaje-tanajen da ya shafi ci gaba na zamani da suke da shi, amma gashi nan ba su iya ba. Amerika ne, Burtaniya ne, zaka ga ana ta mutuwa. To dole ne shugabanni su ji tsoron wannan ya faru, duk da cewa Allah ta'ala bisa hikimarsa da lura da lutufinsa da ya yi ma irin ƙasashenmu masu rauni, sai Allah ya taƙaita irin wannan karisa ɗin a cikinmu. Amma kuma Hausawa suna da wata kalma cewa ka ce ta menene yin kiwo ne ya fi ka ce ai Allah na nan, saboda haka ta Allah kiwo da ake cewa ba Allah kake ta yake, wato kiyaye abin da Allah ya hore ka na ka kiyaye ya fi cewa ai Allah na nan, saboda haka bari ka watsi da kanka. A musulunci an ce qayyim summa tawakkal. Wani da ya zo sarkin tawakkali ya shigo da dabbarsa, sai kawai sake ta ya shiga masallacin Annabi. Manzo ya san ba a cikin garin Madina yake ba, saboda haka lalle akan dabba ya zo. Ya tambaye shi, ya fulani, ya kai da dabbar ka? Sai ya ce na barta na yi tawakkali ga Allah. Sai manzon Allah ya ce qayyim summa tawakkal, je ka daura dabbar ka sannan kai tawakkali. Sai ka yi abin da ya dace ka yi na mai hankali, sannan sai kai tawakkali, sai Allah ta'ala ya riƙe maka. Ana yin tawakkali ne bayan an yi abin da a matsayinka na mai hankali ka aikata wajibinka, sai Allah kuma ya ci gaba da lizimta. Wa hadha tanzim wajibun fi tadbirain an-nazari wal amali. Wannan tsarin wajibi ne akan abin da ya shafi gudanarwa a aikace da ainihin na tunani da ilimi. Fi jihaz da'am fi sahatil jihad, a cikin sinadarai na ainihin taimakawa a fagen yaƙi, wa fi tartibi sufufil jun wal wahdat al askariya, hakanan a tsarin jera sahu na mayaka da bataliyoyin yaƙi. Wa kadhalika fi tawqitil hujum wal insihab, haka ma lokacin kai hari, kai farmaki da lokacin janyewa, duk zaka samu a ainihin sojojin duk da wannan tsarin suke dogaro. Hatta fataratul istiraha, kai hatta lokacin hutu da yadda za a janye wasu sojojin su je hutu, wasu kuma su maye gurbin su. Wa zalika li alla yadi'u al-kathir min al-juhud wa yu'addi zalika ila al-hazima, saboda kada ya zama an yi asaran ƙoƙarin da aka bayar, kuma wannan ya haifar da rashin cin nasara akan duk abin da aka sa gaba na yaƙi.
وقد كانت سيرة الرسول صلى الله عليه وآله كذلك في حروبه. Haka za mu gani ya kasance siran manzon Allah a yaƙoƙinsa. Fa huwa sallallahu alaihi wa alihi qabla da'awatihi litta'bi'atil ma'amma kana yajma'u al-afrad. Za mu ga manzon Allah kafin ya shelanta gangamin jama'an da za su zo su zama tare da shi a yaƙi, to yakan tara al'umma, yakan kirayi jama'a. Kana yajma'ul afrad, yakan tattaro ɗaiɗaikun shugabanni. Wa yukallifu kulli shakhsin bi taklifin muayyan, ya kallafa wa kowane ɗaya daga cikin wayannan shugabannin abin da ya dace da shi, wani taklifi ayyananne, la ya ta'addahu li ghairi, wanda wannan abin da aka ɗaura mai ba zai koma wajen waninsa ba. Wa min lawazimin nizam al-iltizam al-anasir bi awamir al-qiyada, yana daga cikin abin da ya zama dole a kiyaye shi a tsari shine cewa su wa'annan sunadaran, wa'annan shugabannin, dukkan su su yi biyayya wa horon jagora, wa adami takhallufihim abadan an zalik, kuma kar su saba horon da aka yi musu har abada. Wa bi'addihim wa bu'dihim an al-qararat adh-dhatiyya, su kaucewa bayan ga horon da aka ba su sai mutum ya ji ran shi, shi ba wannan yake so ba, to ba a nasara. Wannan kuma a kowace tafiya ne. Misali yadda mu'assasan mutu Rasul Azam kamar sauran kungiyoyi, membobinta ya kamata su karɓi irin koyarwa da jagorancin tafiyar yake tafiya da shi, saboda ba zai tsara abin da ya shafi ɗaiɗaiku ba tare da shawara ba. In ka yarda ka amince da wata tafiya, ka yarda da horo da cewa wannan tafiyar za ta taimaka maka wajen isa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala lafiya lau da samun kamala addininka, duniyarka da lahirarka, to akwai haƙƙi na shugabanci da ya kamata ɗaiɗaiku su bi dangane da wannan shugaban. In shugabannin tafiya suka ɗauki wani ƙuduri saboda maslahan tafiya, kamata ya yi mambobi su yi musu kyakkyawan zato, kamar yadda muka yi ta faɗa a baya. Yau ƙudurorin da Rasul Azam ta ɗauka a matsayinta na bodi wanda yake da waɗanda suka yi imani da tafiyar suka haɗu tare suna ƙoƙarin su ga sun cimma manufa na ɗaukaka wannan saƙo na Albait. Lokacin da muka yi wannan, mutane da yawa ba su gane ba. Yau abubuwan da suke ta faruwa a waɗannan satukan a Kano, yadda Wahabiyawa suka yi cincirun da maƙiya Ahlul-Baiti suka dage kan sai sun rufe duk sautin da ya saba musu. Sun gama gane cewa in dai za a yi bahasi na ilimi, in za a yi bahasi aka bar 'yancin faɗan albarkacin baki a ƙasan nan, to ba su faɗa abin faɗa, sai sun yi shiru, saboda ba sa karatu. Sannan gaskiya ne, karatun da suke yi yawanci na syllabus ne, tsari ne na Turawa, amma tsarin karatun addini shi ba wannan ba ne. Tsarin nan na sauro wanda a ƙasar Hausa shi ya reni manyan malamai, shi ya fitar da su, karanta littafi a gaban malami kwaba tu kwaba, wanda shi ake bi a hauza ilmiya. Duk da cewa yanzu hauzan ma an kawo kashi biyu, akwai abin da ake ce mishi bahasin marahil, akwai bahasi na maƙafi. Bahasin marahil shine wannan tsohon tsarin wanda da yawa 'yan Afirka suka tada balle su bai musu ba, yana ɗaukar lokaci, su sun fi son su yi tsari irin na maƙta'i, shine dai na salawar shi ma. To waɗanda suka dandake karatunsu da usulubi na marahil da karanta littafi bango da bango, su ne suke maimaituwa a tsarin musulunci. Da irin wannan ne kake iya ba musulunci kariya. Mun ga irin yadda waɗannan gwarazan waɗanda suka ba wa addini, musamman shi Amirul Wa'izin, da hidiman da yake yi, bincikensa ne ya kai shi ya isar da duk abubuwan da ya isar. Da ba dan Allah ya taimake mu mun kwaci shi an ci daga wannan kuɗin goron da aka so a yi mai ba, wallahi ba wani dogon turanci da za a je har a buƙaci wai a zauna da shi ko menene, kawai da an jefa mai kalman cewa shi shi'a ne da ya isa a rusa shi. Amma ba zai yi ba, saboda shi an ci yanzu ya tabbata ba matsala ba ne a Najeriya. Akwai 'yan shi'a masu bin doka da oda. Me ya haifar? Rasul Azam, duk da ba mu kaɗai muke da mu kaɗai muka yi wannan ba, amma mu ne muka fi kowa ba da kaso mai tsoka a wajen samar da wannan nasara ɗin.
Amma ma asafu shadid, abin takaici ne a samu wasu yan uwanmu su yaƙe mu, wanda shi ne dai nasihan da kowane mako muke gaya musu. Yan uwanmu da ku muka sajjala wannan nasara ɗin, yau ku yaƙe mu akan abin da yau shi an ci ya samu kariya albarkacinsa, har ku gasabin haƙƙin albaiti. Muna nan a cikin wa'annan watanni masu albarka, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu dawo mu yi abin da ya dace, mu yi sulhu na gaskiya. Wallahi ku a ƙararin nafsin ku kun san wannan abin da kuke yi laifi ne, kun san danniya da yin abubuwa na ibada a daidai wannan wata mai albarka. Gashi muna dosan watan Ramadana, a wannan wata na Rajab ka zauna a guri zaman darshan na gasabi, akwai haƙoƙi ba da izinin waɗanda da suka sa haƙoƙinsu ba, ka san laifi kake yi. Kada ka yi mukabara. Akwai hatsari fa wajen israri akan zunubi. Sun makana aqibatul ladzina asa'u sau'a an kazzabu bi ayatillah. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Yana zama ƙarshen waɗanda suke ta ƙaryatawa, suke ta maimaita mummuna, su kai marhalan ƙaryata ayoyin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kanu biha yajhadun, za a kai marhalan da ma fito na fito za su yi da ayoyin Allah. Allah ya jefa maka kai, in ka koma ƙararin nafsinka za ka gane abin da kake ba daidai ba ne. Kada ƙiyayya da gaba saboda wasu membobi kun tsane mu'assasar Rasul Azam, kun tsane shugabanninta, kun tsane. Mun yi ta roƙon ku cewa kaddara mun ɓata muku a matsayin ku na ɗaiɗaiku, mun ɓata muku saboda jam'iyyar ku ta siyasa, mun ɓata muku, amma kuma a wani ɓangaren ƙila mun taka wata rawa da la'alla rawan nan ta taimakawa abin da kai imani da shi na makarantar Ahlul Bait. Yanzu ba mu da haƙƙi mu ci albarkacin Imam Ali da wilayar da kuke da ita wa Imam Ali? Ba mu da haƙƙi a matsayin mu na 'yan shi'a mu da ku? Allah subhanahu wata'ala ya ganar da 'yan uwanmu su dawo daga wannan al'amari na gasabi, mu haɗu mu taimaki juna, mu yi ta'awani alal birri wat taqwa. Ba mu ce ku rufe ƙungiyar ku ta Ahlul Bait sabuwa da kuka yi mata rijista 2017 ba. A'a, tana nan. Ƙungiyoyi komin yawansu a Najeriya na Ahlul Baiti ƙarin ci gaba ne, amma ba a kan hisabin rusa ayyukan wasu ba da rusa wata tafiya da ita ce kuke son ku hau doron aikinta saboda kun samu saɓani. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu da su baki ɗaya, ya samu dawo mu yi abin da ya dace. Saboda haka lura da horon jagoranci dole ne, don ta haka ne kadai za a samu nasara. Wa adamu takhallufin abadan an zalika, su saba wa budin an karara ta zatiya, kan wani ya ɗauki karari na kan na kashin kai, wal infi'alat al atifiya wa ghaira, mutum ya zama ga abin da aka sa shi, maimakon ya ɗabbaka abin da aka sa shi sai shi kawai ya zabura yayi wani abu ba tare da wannan bin horon ba. Wa min al-umuri allati qad tuaddi ila al-hazima, yana daga cikin abubuwan da yake iya haifar da rashin nasara. Wa fi ma yata'allaq bil ihtimam bin nizam, saboda wancan din yana cikin abin da yake iya haifarwa lokacin da mutum ga abin da ake bi ana bin saiti, shi sai ya fita daga cikin wannan saitin da tsari, yayi abu ba tare da biyayya wa tsarin ba. To ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da rashin nasara. Ya ci gaba da cewa wa fi ma ya ta'allaq bil ihtimam bin nizam hatta fi fatarat al istiraha wa akhdh al ijazat, yaqulu ta'ala fi kitabihi al karim. A cikin abin da ya shafi biyayya wa tsari, hatta a lokacin samun hutu da lokacin da ake cikin kwanciyar hankali, za mu ga Alkur'ani ya yi bayanin wannan a Suratul Nur aya ta 62. Allah ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lan yazhabu hatta yasta'zinuhu innal ladzina yasta'zinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza ista'zanuka li ba'di sha'nihim fa'azin liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah inna Allah ghafurur rahim. Wannan ayan tana magana ne hatta a tsarin yaƙi, lokacin da ake cikin yaƙi sai wani abu ya taso mutum a gida ko wani abu na ƙashin kai, zai bar Position ɗin da aka sa shi, to lallai nemi izini ya sanar da jagora. Allah ta'ala ke cewa innamal mu'minun, lalle su mu'minai, allazina amanu billahi wa rasulih, wanda suka imani da Allah da manzonsa, wa iza kanu ma'ahu, idan sun kasance tare da manzon Allah, ala amrin jami', akan al'amari ga maimai irin shi yan wannan da aka rarraba musu mas'uliya, to lam yazhabu hatta yasta'zinuku, ba su bar gurin da aka sa su ba da abubuwan da aka raba musu na mas'uliya ba har sai sun nemi izinin manzo. Innal ladzina yasta'zinunaka, to wayannan da suke neman izinin ka kafin su bar inda aka sa su, ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, to wayannan ne suka bi imanin su da Allah da manzo a aikace, su ne imanin su ya tabbata. Fa iza sta'zanuka, idan suka nemi izinin ka, Allah ta'ala yana magana da manzo, li ba'd sha'nihim, ga wani sashe na sha'anin su, ba'alin sha'anin su, fa'azin, sai Allah ya hori annabi ya ce kai izinin, amma liman shi'ita minhum, kai za ka zaɓa, wannan ya nemi izini, wancan ya nema, ka zaɓi wanda ka ga lamarin neman izinin nashi laruri ne, kai mai izini wanda ka so, ba duk kowa ya nemi izini dole sai an mai ba. Wastaghfir lahumullah, kuma ka roƙa musu gafara, inna Allah ghafurur rahim, lallai Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai. Wa hakaza yanbaghi lil Mujahid an yaj'ala amra an-nizam wal indibat fil harb. To haka lamarin yake dangane da mujahidi, ya sanya al'amarin tsari da kiyaye doka da oda da biyayya a yaƙi ma bi kulli shu'uniha, da dukkan sha'anoninta, nasaba ainihi, ya dinga lura da wannan da dukka. Wa mawdi ihtimamihi, ya ba wannan muhimmanci, hatta ya tahaqqaqu an-nasr wal izza lil islam wal muslimin bi aunillahi ta'ala, har nasara ta tabbata da samar da izza ga musulunci da musulmi da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Kulasan duk abin da muka karanta a wannan babi din shine za mu gani cewa inna mura'at nazm al-amr wal indibat mimma yusa'idu ala najahina fi amalina. Lallai kiyaye tsari da biyayyar doka da oda yana cikin abin da yake sawa mai nasara a lamarinmu, a ayyukanmu. Mimma la shakka fihi, kuma baya cikin abin kokonto, anna najahal mu'minina fi umurihim sawfa yujidu zurufan munasiba wa imkanat jayyida lil amal fi sabili tazkiyati an-nafs wa tahzibiha. Lokacin da mutum yayi tsari kuma tsarin ya haifar da nasarori, to zai samar da yanayin da zai taimaka wa mutum samun nasara a ayyukansu, kuma wannan nasarar na aiki zai taimaka mishi wajen samar da hanyar tahzibin nafs da muke ta ƙoƙarin ganin mun isa zuwa gare shi. Kuma inna nazmi al-amru mimma akkadat alaihi al-wasaya wa ruwayat al-warida an al-ma'sumin alayhim salam. Yin tsari a cikin al'amura za mu ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da ruwayoyi da wasiyoyin ma'asumai suka ƙarfafa, har muka gani cewa ya zo daga, muna karantawa daga siran manzo da imaman Ahlul Baiti da Imam Khumaini da sauran waliyan Allah, za mu ga tsari da biyayyen dokoki a tare da su. Sannan haka nan inna husnal wilaya allati lazi akkadat alaihi riwayat, kyautata wilaya da biyayya da jagoranci wanda ruwaye suka ƙarfafa, wal atiya da addu'o'i, yaqtadi nazma umurina, su kansu wa'annan suna hukunta lalle mu lura da tsari a al'amuran mu, fil ibada, a cikin ibadoji, wa fil hayati shaksiya, haka nan a cikin rayuwar mu ta ɗaiɗaiku, wa fil alaqat al ijtima'iyya, haka nan alaƙoƙin mu ta zamantakewa, wa fi majalat al harb wa shu'uniha, haka nan a cikin fagage na yaƙi da sha'anonin yaƙi. A ƙarshe ga wani bayani da za mu karanta shi a gurguje saboda mu ɗauki darasi, cewa misali lokacin yaƙin Uhudu za mu ga wani abu da ya faru a yaƙin Uhudu. Akwai ƙaton dutse wanda shi wannan dutsen kana fi jabal Uhudu shi'bun sagaratun, wa qad kallafa Rasulullahi 50 rajulan min ar-rumat bi muraqabati zalika ash-shu'ab. A dutsen Uhudu lokacin yaƙin Uhudu Akwai wani kwazazzabo, wani tsage wanda za a iya biyo ta nan gurin, sojoji za su iya shigowa ta nan wannan kwarin, wannan lokon a cikin dutsen. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanya maharba 50 su tsaya su kare gurin, saboda dutsen zai ba su kariya ta bayansu. To amma idan ba a hana abokanan gaba biyowa ta wannan lokon ba, to za su iya zuwa su cin musu, kuma a ƙarshe duk nasarar da aka samu su zama sun ɓata wannan nasara ɗin. Wa amara alaihim Abdullahi bin Jubair, manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Jubair ya zama shine shugaban wayannan maharba ɗin. Wa kana qad amara qa'idahum bi an yandahu al-khayla wa yadfa'uha 'an al-muslimin bin nabl wa yamna'u anasir al-adu min at-tasallul min khilaliha. Manzo ya ce su tsara masu musu duk makiyin da yake so ya biyo ta nan gurin da dokunansu su dinga harbin su su hana su shigowa. Kuma wala yughadiru zalikal makan, a kul suka saba suka bar gurin. Sawa in tasarar muslimun am hazamu, manzo Allah ya ce ko musulmi sun yi nasara ko an yi nasara akan su kasu bar gurin. Galabo aw ghulibu, su suka yi galaba ko su aka yi galaba akan su, kan dai su bar gurin. Wa fa'ala rumatu zalika, farkon lokaci duk mayaƙan sun aikata horon da Allah da manzon su suka hore su lokacin da annabi ya sa. Faqad kanu fi asna'il ma'araka yahmiluna zuhuril muslimin, sun kasance a tsakiyar yaƙi su suke karewa, yahmuna zuhural muslimin, suna kare bayan musulmi. Wa yarshuquna khaylil mushrikin bin nabli, suna ainihin harbin dawakan mushrikai da kibau. Fatawalla hariba, duk mushrikin da ya zo nan sai juya da gudu. Hatta idza zafara an-nabiyyu wa ashabuhu, har zuwa lokacin da annabi da sahabbansa suka yi nasara. Wan kashafa al-mushrikuna munhazimin, mushrikai suka gudu, suna gudu, la yalwuna an shay ala shay, ba sa juya baya. Wa qad taraku ala ardil ma'araka ganaima wa amwalan kathira, to suna gudu suna bin dukiyoyinsu, suna barin kayan alatunsu da yawa. Wa qad taba'ahum ba'd ar-rijal al-muslimin mimman bai'a Rasulullahi ala bazl an-nafs fi sabilillah. Wa'yansu sashi na musulmi suka dinga bin su inda suka baya suka bai'a wa manzon Allah kan ashirye suke su ba da ransu saboda Allah. Wa madau yad'una silah fihim, su ba su ƙyale, ba su damu da abin da aka bari ba, sun ci gaba da bin su ne suna kai musu hari da farmaki. Hatta ajhabuhum an al-askar, suka yi biji-biji da su, suka kore su daga nan wajen yaƙin. Amma aksarul musulmi, sai da abin takaici mafi yawan musulmi, faqad waqa'u yantahibuna al-askar, maimakon su ci gaba da maganin mushrikai su karya su, sai suka tsaya ƙoƙarin su kawai ƙwace dukiyoyinsu. Wa yajma'una al-ghanaim, suna ƙoƙarin tattara ganima, tarikina mulahaqatil adu, ba su ci gaba da bin maki ba. Wa qad aghmabu suyufahum, sai kaga mutum ya mayar da takobin shi cikin kube. Wa nazalu anil khuyul, suka sauka daga cikin dokunan su, zannan bi annal amru qaninta, suka suna tsammanin ai an gama yaki kawai tunda nasara ne yanzu kawai ba a kwashi ganima. Maimakon a karya maki, hankalin su na kan dukiya. Falamma ra'ar rumatul mas'ulun an muraqabati shi'ab, lokacin da wayannan maharban wayanda aka sanya musu ɗawainiya da wajabcin kiyaye wannan kwazazzaban suka ga zalik, qalu li anfusihim, sai suka ce zukatansu, wali man yuqimu huna min ghairi shay, dan me za mu saura a nan ba tare da mun samu komai ba? Wa qad hazama Allahu al-aduwa, alhali Allah ya rusa maki. Falinazhab wa naqtanim ma ikhwanina, mu ma mu je mu samu ganima tare da ƴan uwanmu. Suka manta da horon annabi. Wannan kissa din jama'a, duka malamin tarihi ya san ta faru, kuma a lokacin annabi ne. Kuma duk waɗannan da suka ƙi bin horon annabin daga baya za mu samu sahabban manzon Allah ne. Faɗin wannan shine zagin sahabbai a wajen wasu. Dole sai mun canza tarihin musuluncinmu, dole.
To musuluncin nan na kowa ne. In kai haka kai karɓi addinin ka, dan me zaka hana wani yancin faɗin addinin shi, ya karance shi yadda shi ya gane shi? Ba zai yiwu ba fa a Najeriya, wallahi ba zai yiwu ba. Falan ra'a, to lokacin da suka ga wannan, suke neman su kauce su saba wa horo a wannan lokacin. Faƙala lahum amiruhum Abdullahi bin Jubair, sai shugabansu Abdullahi bin Jubair ya ce musu: alam ta'lamu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala lakum, shin ba ku san annabi ya gaya muku ba ne, ihmu zuhurana, ku kiyaye bayan mu, fala tabrahu makanakum, kakku ba gurin ku ba, wa in ra'aytumuna nuqtal, ko da kun ga ana kashe muku saura, fala tansuruna, kak ku zo ku ce za ku sauka a gurin ku zo neman taimaka mana, wa in ra'aytumuna ghanimna, in kun ga mun samu ganima, fala tashrakuna, kak ku zo ku ce za ku yi tarayya da mu a wannan, za a ba ku rabon ku. Ihmu zuhurana, kawai abin da za ku yi ku kare bayan mu. Shugaban yana gaya musu wannan, walakin aksarur rumat khalafu amra qa'idihim, sai dai abin takaicin mafi yawan maharban nan sai suka saba horon shugabansu. Wa qalu, suka ce lam yurid Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi hadha. Wai sai suka yi tawili, suka ce annabi ba abin da yake nufi ba, ga magana a fili sara'a, sai suka yi tawili da zai dace da son zuciyarsu. Wa qad azalla Allahu al-mushrikin, alhali Allah ya kankanta da mushrikai, wa hazamahum, ya ba da galaba a kansu. Wa haza nazala 40 rajulan min ar-rumat, malam a cikin mutum 50 sai mutum 40 suka sauka daga maharba, wa dakhalu fi askar al-mushrikin, suka saba wannan ta'kidin da horon manzon Allah, suka shiga cikin wannan mayaka na mushrikai, yantahibuna ma'a ghairihim min al-muslimin al-amwala, suna ƙoƙarin fuzge dukiyoyi, shi suke nema kawai. Wa qad taraku mawdi'ahum al-istratiji, suka bar gurin su mai muhimmanci na kariya, fil jabal, akan dutsen. Walan yabqa ma'a Abdullahi bin Jubair illa asharatu rijal, ba wanda ya saura tare da Abdullahi bin Jubair shugaban wa'annan rumatu din sai mutum 10 kacal. Wa huna istaghalla Khalid bin Walid, dama shi Khalid tuntuni ya ja sojojin shi sun ɓoye, ya san akaliyan mutanensa a wajen al'adarsu ta nahab, sun saba irin wannan tuntuni. Yaƙi ma an ɗauka cewa tun kafin musulunci in an samu talauci a gari kawai za mu je mu kai wa wasu farmaki don mu kwashe dukiyansu, saboda haka an saba. Ya san za su yi, da haka sai ya ɓuya a gefe yana jira, da shi da wata bataliya a ɓoye a gefen dutse yana kallo. Saboda haka Khalid bin Walid sai amfani da wannan damar, lokacin bai musulunta ba. Istaghalla Khalid bin Walid qillatu rumat fi sagrat aljabal, sai Khalid bin Walid yayi amfani da ƙarancin wa'annan maharban a wannan dutsen, a wannan kogon na dutse. Wa kana qad hawala miraran an yatasallal minha, ya so ya shigo ta wajen, yayi ta ƙoƙari tuntuni, walakinahu kana yuqabal fi kulli marra binibalin rumat, duk lokacin da ya taho da jama'arsa akan kai mishi farmaki, kibau yana hana su zuwa. Fa hamala biman ma'ahu min ar-rijal al-rumat, nan take ya hau tare da shi da waɗansu da suka hau, mazajen da ya zo da su suka diramma waɗannan maharba goma fi hamlati al-iltifafiya, nan take suka gamayya suka diran musu. Ba da an qatala man baqiya inda sagara wa qatalahum bi ajma'in, bayan ya kashe su duka. Su wayannan mukhlisan a cikin 50 10 ne suka tsaya suka yadda da horon annabi. In an ce a cikin sahabbai akwai wanda za su iya kyalewa da ba don wa'ancan 40 din sun so duniya, sun fifita duniyar su akan al'amarin horon annabi ba, da wannan abun bai faru ba, wanda ya sabbaba kisa, aka kashe musulmi 70, cikinsu haddasa da shuhada islam na zamaninsa Hamza, Sayyidina Hamza a lokacin aka kashe shi, aka karya haƙoran manzon Allah.
Aka kusa kashe Annabi saboda sabawa a wannan lokacin, ya kashe su. In hadara min aljabal wa hajama almuslimin allazina kanu munshagilina bi jam'i alghanaim. Sai ko ya gangaro ta wannan dutsen ya shiga sara, saboda mafiyan musulmin da suka je neman ganima sun ma sa takubban su a kube, sun sauka daga kan doki suna tattara dukiya. Kawai sai ya same su garaɓasa, ya shiga sara. Wa ghafilina amma jara fawqa aljabal, su sun gafala da me ke faruwa akan dutse. Wa auqa'u fil muslimina darban bisiyuf wa ta'nan birma, suka shiga saran musulmi da takubba, suna su kansu da masu. Wa ramyan bin nabiyal, suna jifan su da suna harbin su da kibo. Wa radakhan bil hijara, suna jifan su da duwatsu. Wa hum yusihun taqwiyatan li junudil mushrikin, suna kiran mushrikai su juyo wayanda da ake bi, cewa ga mu nan fa, suna ɗaga murya cewa ga mu mun tarso musulmi. Fatafarraqat jumu'ul muslimin, nan take taron musulmi a nan ne manya-manyan sahabbai, wallahi duk tarihi ya tabbatar da sun gudu sun ban Annabi da 'yan tsiraru. A nan ne Imama Ali aka yi mai wannan kirarin, la saifa illa Zulfikara wala fata illa Ali. Shi ya saura da wata ana ce mata Nusaiba a wannan wajen, da 'yan kaɗan daga cikin sahabban da suka saura wajen kare Annabi, don a lokacin target ɗin su kashe Annabi a wannan yaƙi. Wa'adat fulul Quraish tusa'idu Khalidan, nan take kuma tarin Quraishawa suka juyo suna taimakawa Khalid da jama'arsa. Wa ahatu jami'an bil muslimina min al amam wal khalf, suka kewa musulmi ta gaba da baya. Wa ja'ala al muslimuna yuqatiluna hatta qutila minhum 70 rajulan, anan musulmi suka shiga fada har aka kashe mutum 70. Inna hadhihi an-naksa ta'udu ila mukhalafati ar-rumat li awamirin nabi sallallahu alaihi wa alihi. Wannan rashin nasarar me ya haifar da shi? Zamu ga yana komawa saba wadda maharban nan suka yi wa horon Annabi, wa adami indibatihim ta tasirin mutami ilmadiya, sun kasa control ɗin kansu akan kwaɗayin abubuwan duniya. Wa tarkin zalikal makan al-istratiji askariyan, suka bar wannan gurin mai mahimmanci a fagen yaƙi. Wallazi ihtamma bihi al-qa'id al-a'la sallallahu alaihi wa alihi, wanda Annabi ya mahimmanta, ya roƙe su, ya roƙe su, yace kai ko mu ake kashewa, dan Allah ku zauna a gurin nan, kar ku zo. Amma suka ƙi fahimta. Wa akkada bi shidda ala al-muhafaza alaihi, ya ƙarfafa musu da tsanani su kiyaye. Wa dafa ayi hujumin min qibal al-adu alaihi, kansu duk wani maki in zai ɓullo ta nan su mai martani, amma sun kasa. Wa bi zalika fatahu at-tariq min haythu la yash'urun lil adu, tanan suka buɗe hanya wa makiyai ba tare da sun sani ba wa maki suka buɗe mai hanya bai haisu hajamahum. Saboda haka kenan rashin biyayya horon jagora ba ƙaramin matsala yake haifarwa ba. Manzo yayi da su su kiyaye, amma ba suka buɗe wa maki ba tare da sun sani ba. Bai haisu hajamat mathumul khayl bi qiyadati Khalid bin Walid, sai gashi askari ya koki wa'annan ainihin dawakai na mushrikai a ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid suka shigo musu. Fadakhala ila ardil ma'araka min zuhuril jaysh al-islami, min zahar jaysh al-islami, suka biyo ta baya bayan rundunar musulmi. Wa wajjaha ila al-muslimin tilka darban nakra, sai gashi ya ruguza ya kai farmaki wa rundunar musulmi irin wannan duka wanda yake abin takaici. Wannan tarihin ibn abin nan sharhi na Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid, juz'i na 14, shafi na 240 a dunkule. Wannan dai shine ƙarshe na wannan littafi mai albarka, Durusun Tamhidiyya fi Tazkiyatin Nafs, wanda kamar yadda na ce insha Allah daga mako mai zuwa kuma za mu fara karatu akan makarimul akhlaq, wanda shi kuma darasi ne za mu yi sharhi wanda Sheikh Na'im Qasim damallahu zilluhu ya gabatar da sharhi na du'a makarimul akhlaq na Imam Zainul Abidina Wanda shi za mu ɗaura a wayannan ranaku masu albarka, masu kwashi darussa masu kiman gaske a cikin wannan littafi ɗin. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a cikin waɗanda za su amfana da waɗannan darussa masu albarka wajen gyara tarbiyyarsu da tsabtace zukatansu. Inna Allah wali tawfiq. Za mu karanta Fatiha wa wallafa wannan littafi da muka amfana da shi, kan Allah subhanahu wata'ala ya kai ladan zuwa ga ruhinsu, waɗanda suka rasu daga cikinsu, masu rai kuma Allah ya ƙara musu lafiya, ya wanzar da su akan tafarki na gyaran hali. Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da muka karanta. Kamar yadda aka sani, mun fara darasin nan tun a cikin watan Ramadanan da ya gabata, a inda muka yi zama biyu a cikin watan Ramadana a jere. A lokacin da muka ga a lokacin lockdown mun yi zama huɗu a jere, sannan daga baya bayan Ramadana muka ɗaura shi a mako-mako. Muka ce to wannan darasi mai albarka wanda ya samo asali daga kyautata ɗabi'u da muke yi da a garin Gombe, wanda NTA take sawa duk Juma'a da la'asar, sai muka yi sha'awan cewa to irin wannan darussa ɗin ya kamata mu ƙirƙiri wani don ya amfanar da mu, darasin kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahlul, kuma za mu ci gaba da sanya littattafai daban-daban waɗanda suka shafi wannan. In an sauke wannan mu sauke. Na ce matuƙar muna da rai, in Allah ya yarda wannan karatu zai ci gaba da gudana. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.